Wajen wannan wajen ai.
Ai tambaya kai.
Eh.
Ba dan wata lokacin kana yaro ba, tashar gaba ɗaya da tafi kowacce kusa da ƙauyen yamma gaba ɗaya ai a Jakara take.
Gaskiya ne.
Da gadar ta Batar ma ai ba a yi ta ba.
Haka.
Kamar yadda ka faɗa, malale ɗin shine ake kira malale. A gangaro in ka taho a daɗe ƙasan a sa dutse da rodi a shimfiɗa kamar haka. Saboda mota ɗaya ce za ta hau. In ka taho ma mota kuma, sannan galibi inda duk aka yi malalan, tahowa gangara ne, komawa ma gangara ne.
Gangara ne.
In ka gama shiga malalan ma, in ka sai ka yi canje-canjen giya ma kan
Kafin ka hau shine ai na ce wahalar.
Su ne waɗannan lokaci. Na biyu kuma, tun ma da aka yi ake wannan lokaci, babu wani kwalta wanda za ku wuce, kai ka taho ni in taho in matsa ma ka wuce.
Babu.
Babu. In ka taho wajen da suke da allowance, akwai wani sunan mota wajen ma na tuƙin, akwai hannun kiliya. Idan ka taho rabin kwaltan za ka hau haka. In ya taho ka taho sai ka hau rabi, sai ka sauka rabi a ƙasa. Shi ma ya sauka rabi sannan ku wuce. Idan accidentally ya zo inda wani dutse ka buga kuma ka cuti ta faɗi. Amma babu kuma gadar gaba ɗaya tun daga Kano har Jaba. Babu wata gada gaba ɗaya wadda aka yi mutum biyu za su wuce, kai ka taho ni in taho. Tun daga nan har Zaria.
To in wani ya tun akwai gada sai dai wani ya tsaya wuce.
sai wani ya Tsaya. Sai wani ya tsaya. Kuma direbobin gaba ɗaya har sun haddace wannan. Ba kamar tuƙin yanzu ba ne, daidai da mai sallah ba alwala ake yanzu. Daga baya Turawan da shauransu da shugabannin aka riƙa karɓar kuɗaɗe a hannun gwamnatin tamu. Turawa suna zuwa, wasu daga China, wasu America, wasu Ingila, suna yin gadojin. Ni da kai ni na ɗin nan Allah ya taɓa jarraba ta. Akwai wata gada kafin ka je kwanan mutuwa.
Kan kwanar?
Kwanan mutuwa.
Ina ce kwanar mutuwa kuma?
To ai ka gani tun da kai yaro ne baka santa ba. Ai ita kwanan mutuwa dama. Idan mutum za shi Legas waje uku in ya haddace sai iga kamar ya yi alwala da sallah ne ko da abu ne da nafila ma zai hau babbar sallah. Shi kwanan mutuwa in ka taho dutse ne a nan. In ka taho gangara ne, wanda ya biyo ka kuma wanda zai taho daga can kuma hawa ne. Kuma hawan ƙarfin motar ka ba ko she masu wata sai ka kusa hawan ta mutu. Shi ne kwanan mutuwa. Da yawa wanda ya shekara 50 ko 60 ya tuƙi ya santa, wanda aka yi ɗan gyara ma ya so kan ya zo yanzu ai ya santa, kuma dan ba a daina hulɗa da ita ba ai bai fi shekara 20 ko sha. Kwanan mutuwa sunanta. In ka ɗauko daga kayanka daga Legas sai ka haye wannan hawan kwanan mutuwa sannan ruwa ta sha.
Man ba haka ba.
A'a. Wani sa'in sai ka kusa da hanyar tsawon sai ta mutu.
In ta mutu bayan sati?
Eh, kuma mutane ba za su ga motar ka su tsaya ba. Shi ma wanda ya taho biyo baka in ya samu waje ba zai tsaya ba, zai tsaya ba. Amma saboda a lokacin akwai karamci da a wajen mutane da tsoron Allah, wani sai an rage rabin kayan ma fa zai hau. Wasu kuma akwai ƙauye a kusa da wajen wanda suke taruwa sai su in ka tashi su danna ma, ko kuma in ta yi zafi ne in ta ɗan huce sai kai maza ka sa lambuwan da liba sai ka ja zai ta wuce.
Liba ita ce?
Eh, wato wani abu ne mai kamar ƙarin ƙarfi Na mota.
na mota.
In ka gama canjinta tun daga lambuwan har zuwa canji biyar. Dama normally a ciki a canji biyar ɗin take tafiya haka. In ka zo wani waje sai ka sa huɗu ko uku ko biyu. Ko ka zo lambuwan ɗin ma shine kwanan mutuwa sai ka sa lambuwan ɗin ma in baka yi sa'a ba ma ta cuce ka. Shine ka ji ana caccakawa ɗin nan. Fa fa.
Eh.
To duk ƙarin ƙarfin giya ne. To kwanan mutuwa kenan. Akwai gangarar Caragi.
To.
Duk wannan hanyar ta dace dalla dalla ake yi.
Ita ma hanyar Legas ɗin ce?
Eh, hanyar Legas ce. Idan maka lokacin idan 'yan sanda sun tsare hanyar Zaria sun hana wucewa, direbobi ta Katsina suke, ta Huntuwa suke bi. Akwai wani gidan mutum ɗaya gashi nan dai har ka zo Malumfashi, Bakori, Huntuwa, sai ka ɗau hanya har gonan marigayi Allah ya ji kansa Umar Shehu Yar Adua, sai ka je Birnin Gwari. Anna ne a wajen tsaba. To in ka zo nan ka wuce 'yan sanda. Da ka gangara Birnin Gwari ka tafi sai Fandogari. Da ka ji ana cewa Fandogari garin su ta Allah. Garin da ba kaya amma garin da ba ɓarawo amma kaya ya ɓata.
To. Kuma ba ɓarawo.
Eh.
Wannan kirari ya yi kirari.
Eh to ai gari ne ba dan kai gashi Allahu ya alamu ba ne. Sai a gaya mata inda kayan ya ɓata ai.
Garin sharholiya ne.
To, bariki ne ke.
Eh.
Bayan barikin, bariki hawan hawa. Akwai kaya na inda Ibo da Bayarabe da Bahaushe kowa da irin inda zai je ya ci abincinsa ne. Na biyu da ɗakin masu zaman kansu mata. Abinci iri-iri. Na biyu da kayan mashaya.
Haka.
To kaga ko ba ɓarawo ai kaya zai ɓata.
Kaya zai ɓata ƙwarai da gaske.
Shi ne ake kiranta wannan Fandogari garin su ta Allah, garin da babu ɓarawo kaya ɓata. Ita ta Allah mace ce mai zaman kanta wadda ta yi suna a zaman kanta.
A lokacin.
To haka aka yake.
To,
To daga nan kuma fa?
Daga nan ka tashi baka da wani gari babba wanda yake sai Kwantagora. Da Kwantagora kuma sai wani daji. Shi kuma ce Sahorami sunansa.
Sahorami.
In ka wuce Kwantagora akwai wani waje da ake sayar da kayayyaki da masu abinci. Tallan su ma sha suke cewa a ci kada a shiga saho. Ita Sahorami. Wani sa'in in ka zo rairayin motar an kai kiliya sai ta kamar bodin ma zai juyo ta da kai. Ita ce Sahorami ɗin.
Shi ma hatsari ne.
Daga nan kuma har Legas ba inda hatta gadar Jaban fa. 'Yan sanda ne a can suna kwantar da 'yan nanan wanda riga zuwa sai a yi masa a ce ku tare ga su nan za a wuce. In nan ne suka riga za su ce ku tare ga motoci nan za su. In kuma jirgi izo da can da nan duk tarewa ake. Saboda shi ne sarkin hanya. A kan gada shi ma kwangirinsa yake haka. Kuma ba ta da wani faɗi. In ba kai wasa ba ma ko kana tafa ma tayoyinka suna gugar
ƙarfen.
Ƙarfen. Duk da a lokacin ba ma motocin irin na waɗannan. Dan da Doji ce, da Silbatan Doji, da Austin, da GMC, su ne kuma bodin katako ne. To su kuma tan 8 ne.
Tan 8.
Eh, kuma sannan ma in kaga an tafi Legas, to masu kayan irin masu sai da kayan miya ɗin nan, wani su suke ake zuwa ake lodi a tashar Kuka ko Jakara, daman ba su fiya ma zuwa nan ba, don tashar Kuka ce ta kusa da Sabon Gari. Za a zo a sari tattasai, tumatir da mangala mangala ake tarawa a yi wa motar lodi a tafi Legas da ita. Daga baya aka fara ɗaukan gyaɗa a kai Legas. Sannan jirgi ne yake ɗauka.
Sarki, bari mu dawo baya ga wani baki gaba. Ka san an ce tushe a komai da tushe.
Masoyin aiki.
Yau, to ka faɗa mana cewa Alhaji Garba shi ne kuke tuƙi tare, shi ya koya maka kuka shiga
Shi ya sa ni shiga mota, koya min eh ba. Shi ma sannan
shi ma sannan kuka aka koya muku tare. To
Shi saboda mota ta Galadiman Garo ce.
Ta mahaifinsa ko? To su suka fara saya maka motar da ka fara tuƙa a matsayin jigila ko kuwa ya aka yi?
A'a, da farko da suka shi ya iya, shi ma sai aka mallaka mata tasa. To shi kuma ko Legas za shi baya son ya tafi sai da ni. In ya tafi inda yake da allowance sai ya miƙa mun.
Sai ka ja.
Ni ma har na zama direba. Daga nan har wansa Silangaran da uban ya rasu, sai Silangaran ya sai mana mota Balbo uwa da tirela.
Kai da shi.
Shi aka sayawa, ni ai karambanin akuya ne kai da kore. To shi duk inda za shi so yake ya tafi da ni. To shi ya cusa mun ƙaunar mota. Daga baya Allah ya kashe, ya ɗauki ran uban, Ina nan wan ya ɗauki nauyi komai da komai.
Shi Alhaji Sule Garo.
Eh, shi Sule Garo, zama irin na da. In ta tsufa ma aka mai da kuɗinta ya sai mar wata. Har ma sandi mai dogon kai ya saya mana, laina kuma duk. Daga baya da aga na iya ni kuma sai wana Alhaji Ibrahim Mai Kore a Hausari, ƙasar bare-barinmu. Da na je na tuƙi a wurare, da ya ga na iya sai ya jawo ni ya ce in daina ko ina in dawo, shi ya fara sai mun biba. Ita kuma a gidan laina kuma ake yin ta, babban laina kuma ce ita. Da bodi mai ɗaukan tan 30. Ina cikin yin ta bata yi wata 2 ba ma aka kama ni na tafi soja. Da motar da ni duk aka kame.
Me ya faru? Ba mu labari.
Dan da aka fara yaƙin Biyafara.
Eh. To.
A tashar kwanar Kaduna aka kama ni. Ba kuma ni ba ne kaɗai, da yawa motocin da aka tare saboda Eh, saboda can a Biyafara ba wajen da za ku yi sito a zuba kayan yaƙin.
Masu manyan motoci. To.
Mu ne sito, mu direbobin da aka kama.
Wato sojoji ne suka riƙe ku kenan?
Eh, wani Kyaftin Tansin ne. Tun ina kyaftin ya kakkama mu, sai da ya zama janaral ma. A juyin mulkin Murtala aka kashe shi, aka ce an same shi da hannu a ciki. To mu ne sito ɗin. A gaban brigade ɗin bataliyar suna gaba, in sun ja mu ja, akwai allowance tsakanin mu da su.
Wato a motocinku ake zuba kayan yaƙin?
Su ne kala awa duk inda aka kama awa 24 ake zuwa a yi masa training. Ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi. Kuma daman ba za ka tafi ma sai da soja a gabanka. Har sai an koya ma yadda za ka yi taki cover haka. Kuna tafi, in an ja ku ja, in an je an yi za a ba ku allowance tsakaninku da inda ake rigima. Idan abu ya yi nasara an gaba kuma sai a ce ku taho gaba da motocin naku. Kowace mota kuma da irin kayan da yake cikinta a rubuce a gaban bodinta.
Na yaƙi.
Na yaƙi, sun sani su sojan, kowa ya zo ga inda za shi.
To da aka kama ku, an sanar cewar an san inda kuke?
Yau ai a lokacin wani ma gudu yake ya bar motar. Akwai ƙanin ɗan Bala Iliyasu, shi ma gudu gudu ya bar mota. Sun zo gida, ai in ai abu dai irin wannan ina rufuwa ne. In yaranka ne ma wani matsoraci ne yaranka, in biyu ne wani sai ya gudu. Kan ka zo zai faɗa an kama shi a soja, kuma abin ya yaɗu a Kaduna ne fa. Junction ɗin nan da za ka yi cikin Kaduna nan kuma ka yi hanyar Legas. To a nan aka riƙa tsarewa. Wanda ya kama mu wani gaya ma sai da ya zama janar.
Kuna cikin soja?
Muna cikin sojan ma aka zo. Daga baya bayan an gama yaƙin ma ya zama janar ai. Ba a juyin mulkin Murtala aka kashe shi ba. Bayan Murtala ya karɓa a hannun Gowon.
A ina aka yi muku training ɗin?
A wani gari ne, a nan Kaduna ne, wani asibiti 44. Nan ake kai ka, daji ne da filinsu. Awa 24, gobe daman jibi sai a kaɗa ka tafi.
Da sojoji a haɗa ka da kaya.
Sojojin ku haɗu da kaya.
To wata nawa kuka yi a wajen?
Ai ba zan iya gaya maka watan da ka ba, domin sai da aka gama yaƙin ma aka sako ma. Ai ka san Division 1 irin su Shuwa da shauransu, ba an fara defending abubuwa a can ba ana yaƙi. Ba daga baya aka yi two deep ba wanda Murtala ya shugabancin. To a nan ne aka kama muka tafi, ba a sako mu sai da gama yaƙin. Kuma wasu daga cikin mu sun sanin ma sun koma soja. Wasu kuma sun gudu motocin, sai soja ne suka zo da direba aka riƙa tafiya da su. Yanzu haka a cikin hira da nake, watakila idan ya ji za mu yi, akwai Usaini Gumel, direban Inuwa Wada ne. A motocin Inuwa Wadan shine senior direban su. Da aka zo har da su aka yi waya suka tafi, don Murtalan ɗan gidan
Inuwa Wada ne.
Inuwa Wada ne, saboda ubansa shine masinjan Inuwa Wada ne ko waye. To duk irin waɗannan abubuwan da ana yi yanzu, in mun taho hanya muka ga yadda ake tuƙin, sai mu ga kamar sallah ba alwala ne.
To ku da kuka je ba yaƙi kuke ba, dako kuke?
Muna dako, amma an kawo maka, kai ba za ka yi yaƙin ba, an kawo ma hari akwai yadda za ka kwanta kanka.
An koya ma da yadda za ka dabarun da za ka kare kanka.
Eh, duk yadda za ka Wasu mu kuma dama in sun je akwai, kasan ita duniya ba a zama iri ɗaya, akwai 'yan ta'adda wanda shi komai so yake da shi za a yi. A cikin akwai direbobin ma da yake an training da bindiga a hannunsu, Idan an fakin a nan ana yaƙin, sai su bi sojojin masu do or die.
Su ma da su ake?
Eh.
Baka shiga ba kai?
A ni nake barin motar tawa, tawa ce fa ni da.
Eh, kai taka ce.
Gaskiya ne.
To kuma duk da aka zo, akwai abokin mu, akwai ɗaya ma Isu Kinko, ɗan Jos ne. Ce ai a nemo aiwa masu motar waya su kawo direba, in babu kuma za a ci gaba. Da yake a lokacin ba zalunci sosai. Da aka gama yaƙin ma, na ce maka, suka ce ba su yadda a bar boda boda haka ba. Aka zuba kayan yaƙin da soja suka tare ko za su dawo baya.
Eh, ko za su karya alƙawarin
Kuma da aka ce, mu kuma aka ce mu taho gida mu nuna iyayenmu cewa ba mu mutu ba, ga mu. A motocin sojojin aka ɗebo mu da yunifom ɗinmu da makamai da abu. Akwai wani ma, Kyaftin Sale Kura sunansa, mutumin Kura. Akwai wani kuma mutumin garin su Buhari Daura. Da yawan mu dai na 'yan Kano muka taho. Kuma a can ɗin ma lokacin da aka yi, shi Usaini Gumel ina nan da ransa yanzu ne waya zai ɗauka. Shi kuma shine direban motocin Ino Wadan. A can ma da wanda suka gudu da wanda aka ɗora ma duk a hannunsa suke. Da aka je can ma, saboda gatansa da shi da Murtala, shi aka yi mana senior driver na sojan ma.
Shi ne senior direban.
Eh, yanzu in dai in yi ji za mu yi yanzu aka ina ji. Sai ka zo wata ran zan masa waya ku haɗa ku.
To duk wata ake biyan ku albashi ko?
Ko naira ba zai baka komai, abinci da akwai. Wasu motocin ba abinci ne iri-iri.
Amma ba albashi.
A to ina zaka da kuɗin an baka ma? Me za ka yi da su? To can ma da aka je lokacin ana zaman lafiya, tunda ba yaƙin addini ake ba. Idan an kama gari wanda ba a same shi da bindiga ba, zaune yake aka yi. In an zo, abincin da yake cikin motocin, da akwai motar da abinci kawai take ɗauka, wata ma har da raguna da awo a ciki, kuma da masu girki da komai da komai ake tafiya a yaƙi yayi. Idan aka je wasu sai an gama abincin ma, waɗanda suke zaune a garin ba a same su da makami ko sun yi attempting na yaƙi ba, su ma tara su ake a ba su abinci su ci, wanda ma ba za su iya siye ba. Ran nan ina gaya maka, akwai wani Ofili, salesman ne na Volkswagen, gidan Volkswagen. A nan Kano, tun muna Kano tare da shi kanin Silangaran aka sai mu, aka haɗa mu da shi, salesman ne. A wajensa na je na kai mota, uban Silangaran isa mana bus irin ta da wadda muke parking a 'yan mota ɗin. A nan in shi idan aka gama sayan gyaɗa, daman shi Garban Garan yake fitowa da mota ya zo Jakara, ya je ya ɗebo kayan ubansa a GBO da ina ne, rago sai a babbanci uku ko huɗu, sai a zo Jakara a je, sai sun shiga gida sun sallah sun tun uban yana nan ma gaske. Sannan gidanmu gaba ɗaya gida ne da mai haifinmu ya yi nan, ɗaki biyu da rumfa da toilet nan, da duk masu arziki irin na da na ƙauye su suke sayan mota. 'Yan birni na birni ba su bai sayan motocin ba. Na birnin in ka duba kamar Alasan ɗan tata da motocin, amma zai dogara da transportation mai zai masa. Haka goda ina da motocin, sai ina ɗiban masu zuwa gonarsa su yi noma su kai. A nan aka samu Hassan na Usaini.
Mai tsuntsaye.
To idan ya je ya ɗauki mutanen shi goda jikin Goron Dutse ɗin nan, hanyar ƙauyen ku.
Eh, yo, na ji.
Tun daga jikin ba ga akwai titi ina hawa sama ba?
Eh, ƙwarai, na Goron.
To a jikin titin ba ga gona ba ce?
Eh.
To tun daga wannan jikin titin har jikin ƙofar gidan sarkin goron, gidan sarkin ƙofar Goron Dutsen, duk gonar goda ce.
Duk wannan filin.
Duk wannan filin.
A wajen nan
Sai ya ɗau mutum 60 ko 70 ko 50 ko wani abu.
Aiki.
Aiki. Daman aka yi ruwa ko kafin za a yi kufurtu ko wani abu ɗin nan, ina da fatanya ta kai 100, sai a ɗebo a kirawo leburori su, wasu kuma su kawo kansu su zaɓa a ɗiba, sai a ce shi i kai su. Shi ne godan ya je, shi kuma da mota zai bi irin ta da shafilar da abu ɗin nan. Da ya sai da shi a kan board ɗin motar ya tarki haɗa, ya sarke kafa haka. Ya kai ga fatanyoyi baka shiga? Ya ce ai shi abin da ya sa ma ya iya mota, gudun noman yi babansa. Saboda haka yanzu kuma ya zo ba zai shiga tuƙi, ba zai shiga noma ba. Shine kaji Shata ina cewa Hassan na Usaini, noma babu direban shamsham.
Abin da ya sa wucewa kuke da gudu baya ba kwa duba baya. Yanzu da duk birnin Kano, kamar da na gaya maka, fitacciyar tashar da ake towa daga yamma har Agadas ba irin Jakara.
Gaskiya ne.
Daga baya sai tashar Kuka. Garba Kwata shi ya fara gidan mai a cikin tashar Kuka.
Alhaji Sarki, da aka tarkato ku kuka dawo.
Aka dai gama yaƙi.
Aka gama yaƙi kuka dawo gida. Kai da ka tafi da dogon riga ka dawo da ɗamara. To, iyalai da sauran 'yan uwa da ka ba su, ya aka yi?
Eh, ai abin nan, wannan abin lokacin da muka zo aka sallame mu, wancan ganin gida aka turo mu da ɗamarar da komai. Aka nuna ba mutu ba, da muka koma aka sallame mu, da yake zaman da na gaskiya ake lissafi aka yi, duk abin da motar take samu a yini, kwana ɗarirrikan da aka yi. Wallahi sai da aka biya mu muka taho da kuɗin gida.
Ye?
Wallahi.
Kun fi shekara kuna wace?
A shekara nawa kuma na gaya ma shekara kuma.
Na san wata 30 aka yi ana yaƙi.
To, duk kuɗin da aka yi lissafi wallahi sai da aka biya mu. Wani an ba shi kuɗin da ya fi kuɗin siyan mota tana sabuwa.
Kaji ba.
Wallahi wasu daga ciki ma da ba su da wakili, wanda ba su da wakili, hatta a garin ɗan tabu ma ni aka ba kuɗinsa da direbansa ya gudu.
Kaji gwamnati.
Na ce ai tare muke da direban, na san mai motar, ni aka ba na kawo masa. A nan na kawo masa imani Vespa kyauta.
Shi da kamar kuɗi.
Eh, akwai ɗan Bala Iliyasu, duk ƙaninsa ne ya gudu, ana ce Ahmadu Iliyasu. Na ce ai wannan makocinmu ne, ɗan uwanmu ne, wana ne. Aka ba wani direban ya hau.
Shi ma aka ba da kuɗi.
Eh, aka biya kashi, ni aka ba na kawo, na gaya maka. Ba tsoro a lokacin ma an ka taho wajena da bindiga ƙyale ka za a yi. Ba a san wani fashi da makamin ba ma da. Ko mun san da muka tuka motar, ai aljanu muke tsoro kawai. Haka ɗin nan na kawo musu kuɗin wallahi waɗansu.
Ba ka Ba ku turaren aljanna?
A'a. Muna da ilafi da kulhuwallahu.
Yawa.
Wani kuma ka san in aka ce ga halaka, wani ya bugu ba ruwansa, komai zai tarar. In ya je a buge yake cikin su direbobin, ka san ba kowa ne ba duk direba Allah yake tsarewa ba. Sai an samu masu ɗan shaye-shaye.
Gaskiya ne.
A wancan lokaci kuma ka san ita kanta gwamnati akwai wani magani da ake cewa maganin bacci. Shi kuma ba doka, ba buguwa ake wannan ba. Akwai limitation ɗinsa, in ka sha shiga adadin awan da zai yi.
Sai
Eh.
In ya sake ka
In ya sake ka sai ka je ka yi. Kuma in ka sha shi awoyin, in ya sake ka sai ka je ka samu ko bishiya da motar ka kwanta a gindinta, ka sa ƙafarka a kan sitiyarin a jiki, ka jiki a cikin kowace mota ai ka san tana da benci haka. Sai ka sa wani sa'in ma an kai haka, in kai baccinka na awa 2 ko 3.
Sai a yi.
In kai awa 10 kana tuƙin, in kai baccin awa 1, 2, 3 sai ku warware.
Ba irin wannan yanayin ba ku tsaya a daji cikin wannan ba tsoron namun daji ko
Ai, a lokacin naman dajin kai kana sama yaushe zai ma naman dajin in ya ji gunjin motar ma wani ba gudu yake ba.
Bari mu je ga Aisha ta ce za
Mana training ɗin da yadda za mu kare kanmu. So nawa ana wani sa'in.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Mai gida, barka da aiki, barka da yammaci.
Barka dai, da wa muke magana?
Na'am, alhamdulillah, kai tsaye da mutane na akalla Alasan tana daga ƙungiyar Muryar Matasa Rano.
To.
Na'am, alhamdulillah, gaskiya muna jin wannan tattaunawa, kaji gwamnati ba nan yadda aka yi gwamnati a baya mai adalci ya ma'amala. Na'am, kuma gaskiya wato tarihi nan yana bani sha'awa wato matuƙa da gaske, na ji daɗin wannan tarihin da ake yi gaskiya, alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ƙara wa malam lafiya.
Amin.
Allah Ubangiji ya tsare gabansa da bayansa, Allah ya raya mai zuri'a. An yi gwagwarmaya malam, muna shan tarihi, alhamdulillah, muna godiya.
Madalla, to madalla.
Alhamdulillah.